Sheikh Sa'id Ruslan babban malami ne a Masar. Na ji shi yana faɗa wata kissa, yace a Masar ta faru. Wani malami ne yana da almajirai, a bakin kogi yake rayuwa. Kullum ya tafi yin su kifi uku yake kamowa, sai da ɗaya, sai ya sadaka da ɗaya, ɗaya kuma sai ya kai wa iyalansa. Wanda aka siya ɗin da shi kuma za a siyo su fatsa su kaza su kaza, a je a sake kamun kifi. Malami ne, sana'a ke ne ya karantar da ɗalibai, ya kamun kifi. Sai ɗaya daga cikin ɗaliban sai ya samu kuɗin zuwa Maka, sai ya zo ya sallama, ya ce, "Gafata malam, na samu kuɗi, Allah ya hore mun, zan tafi aikin hajji." Ya ce, "To alhamdulillah, to da Allah in ka shiga Masar ka biya ta gidan malam wane, ka ce da Allah ya min addu'a, ya tuna da ni addu'a." Sai ɗalibin ya taho Masar, sai ya manta da wannan saƙon da aka gaya masa. Sai bayan ya dawo daga haji, kafin ya wuce gida ya sauka a Masar, sai ya tambayi gidan malamin. Yana zuwa sai ya ga gidan cike da mutane, ƙaton gida ne, unguwa guda, gari guda, ga dokuna, ga shanu, ga awaki, ga tumaki, ga waye. Ya je tare da mutum akan kujera, ga fadawa a zuba ana gaishe shi, ga kuɗi, ga arziki, yana ta zuba kuɗi ana ɗiba. Sai ce, "Anya ko malam wanda yake nishi wani ai bai kama da malami ba, wannan ai ɗan duniya ne, yana ta face haka da kuɗi. Mu malaminmu da yake su yake kama kifi uku, shi ne zai ce a wannan ya masa addu'a?" Yana ta wannan zancen ne a zuciyarsa. Ice ba wani mai wannan suna? Aka ce shi ne dai. Shi ne matsa kusa da shi cikin cincirindo, zai ce, "Salamu alaikum." Alaikum salam. Ice, "Ni ɗalibi ne daga gari kaza, almajirin malam wane ne." Ce, "To to to, yana nan? Masha Allah, yana lafiya, alhamdulillah." Shi ne biyo ce da Allah ya ce da Allah an tashi ka dai ci gaba da sa shi addu'a. Ce, "To Allah sarki, har yanzu yana nan da san duniyarsa." Sai ce a'a, yana yin su kifi, in ya kamo kifi uku yake rabawa, ya sai da rabi, ya ci rabi, ya jari da rabi. Ta to duniya kenan. Ce a karama kalla, a karama kalla. Shi dai a zuciyarsa dai yana jin ai wannan. To shine da ya taho dai yana ta kwanto kwanto, wannan ya haka, shi ga kaza, ga arziki ga. To sai da ya je yake ga mala, ai na manta ban ga sai daga baya ce, "To amma karama kalla, mutumin nan da kace je maka addu'a, na gan shi shi kuma a cikin duniya yana ta facaka da kuɗi da arziki da kaza, ana ba wani, wani ya aje, wani ya ɗauka, ga irin tufafin da ya sa, ga irin kwalliyar da ya ce. Wannan da ka gan shi, duniya a tafin hannunsa take, ba ta cikin zuciyarsa. Shi ya roƙi Allah ya masa arzikin da zai kyautata wa mutane, ba wanda shi zai amfani. Ce wannan da ana ganin zuciya za ga abu mamaki. Ce na san shi, mun yi yawon ilimi da shi. Ce lokacin da muke yawon ilimi, shi shine mai tsananin zuhudin, ni ko mai tsananin son duniya. To sai muka roƙi, ni na roƙi Allah ya talauta ni kan duniya ta halaka ni, shi kuma ya roƙi Allah ya azurta shi, shi kuma dan ya taimaki jama'a. Ita zo ka aiki, akwai bayin da talauci ke gyara su, akwai bayin da arziki ke gyara su. Za ka wani ya ɗauka sai ka tsiyace, ka yi baƙi ƙirin, ka rame, ka bushe, rigar ka ɗaya, sannan ka zama na Allah. Gani yake in ya ga mai kuɗi sai ce wannan tunda da yana da kuɗi ba na Allah ba ne. Akwai mai kuɗin da kuɗin a tafin hannunsa suke, akwai kuma wanda ba shi da ko sisi, amma kuma burin da ke zuciyarsa ya fi ƙarfin Najeriya gaba ɗayan. Yana nan yana hako, ina ma ne kuɗi, Allah ya sa ne kuɗi. Yana tsiyan ma yana sharri. Wannan sai mu ce kada Allah ya sa kai kuɗi, dan yayi kuɗi abin da zai ba mai kyau bane. Ga dai misalin mutanen can uku ai, da kuturu da makaho da mai kora, ya isa misali. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.